Samun wuta wani lokaci a ɗan cikin duhu ma guda 53 ne, wadda kaga ai an samu koma baya sosai kuwa. Na sake gaya maka kamar yadda na faɗa kwanaki na cewa duk duniya har su Somaliya da sauransu ba inda ake rashin wutar lantarki.
Labaran Hausa.
Wasu abubuwa da za a ɗauka a matakai a gwamnati, in ga an ɗauke shi kamar wasa yana zuwa, to abu ne mai gaskiya wanda aka shirya mishi kuma za a aiwatar da shi. To yawanci abubuwan da muke samu na matsala a kowane lokaci shine sani da bambanta shi menene alfarmarmu da kuma menene abin da ya kamata a hukumance an ba mu a kundin tsarin mulkin ƙasa.
Na'am. Na'am.
To wannan abun ma yana ɗaya daga ciki. Kuma abin da ya shafi ta wutar lantarki, a kowane lokaci kukan da muke shi ne in aka ba da daman shi da yawa ko aka samu kamfanonuwa da kuma abubuwa da ya shafi harkan gudanar da al'amura da bunkasa tashoshin wutar lantarki, to kusan zan ce maka tattalin arzikin ƙasar nan zai tashi da kusan kashi 47.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Na'am.
To rashin sa ne ya kawo kake ganin kamfanonuwa da yawa sun bar ƙasar nan. Kamfanonuwan da suke ƙasar nan, haraji da kuma wutar lantarkin yasa ba rana ko wata da zaka ga ba a kara kuɗi akan abubuwan da ake sarrafawa ba. To kaga kusan da farko mun ɗauka za a magance wannan abu, to kuma yanzu an dawo da maganan cewa kashi 40 na haraji za a kara.
40 Na'am.
Tun da dai ba a kara ba, amma yana tafi kamar yadda na faɗa. Don wannan abu ko abin da ya rage wa'adi ne, tun da an ce ma 1 ga watan Yuli da muke zuwa nan shine za a yi.
Yuli. Na'am.
Kwana nawa ya rage a To wa'innan abubuwa kusan gaba ɗaya abin da muke so gwamnati ta duba.
Kwarai da gaske. Ai comrade, idan ka duba ba a daɗe da ƙarin wannan kuɗin wutar lantarki ba, wanda kaga halin da 'yan Najeriya suka shiga, kuma har yanzu akwai matsalar ma ita ce ƙarancin samun ita wutar lantarkin da ake kan yi, wanda babu wani abu na inganci da 'yan Najeriya suka gani a zahirance na wato da za su iya ci wato ai wutar ta inganta.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Wannan kusan shine dalili da za a ce watakila ake ta wayannan ƙara-ƙaran kuɗin. Yanzu idan ka duba gidaje wato na zama da kuma masana'antu, da yadda aka ringa rage ake matse ita wato wannan unit ta wutar lantarkin, da kuma ɗauke wutar babu gaira babu dalili, ne yadda su wa'annan wato 'yan kasuwa wa'anda suke nan yanzu suke mu'amala da kwastomominsu, abin za ka ga ta kowane ɓangare babu ta yadda talaka zai iya gamsuwa 100% da wannan ƙarin da ake shirin yi.
Eh to ai kowane lokaci da in baka manta ba, a shekara ta 2013 ma lokacin da aka so maka kafa wa'innan wuta, wa'innan barewa ta mitan da ake sayan unit. A wancan lokaci 1,000 zai baka mita 36 ne.
Na'am.
Ko me ake kira unit 36. Zai ya dawo 32, ya kai ƙarshe aka raba shi biyu ya koma 16. Yanzu a irin wannan tsare-tsare idan an kai ga 1 ga watan Yuli, to zai koma unit daga 14 zai koma 10 ne ko kasa da haka. To kaga irin wa'innan abubuwa a kowane lokaci kukan da muke yi masu wa'inda suke riƙe da madafan iko shi ne su sani.
Na'am.
A kishi fa na shugabanni da muka samu a baya, wadda muka zo muka samu tarihin yadda suka gudanar da al'amura, su ne suka gina wa'innan ababe na gwamnati har da abubuwan more rayuwa wadda ya shafi wutar lantarki da asibiti. A yau shin menene talaka zai iya ɗora hannu a kai ya ce gashi wadda gwamnatinsa ne ta taimaka masa? Kusan in baka manta ba, cikin shekara 8 ɗin nan da aka yi na gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya wuce, ba wani abin da talaka ya iya ɗora hannu a kansa gaba ɗaya, duk da alkawuran da aka yi masa na cewa za a inganta masa rayuwa. To farkon abin da yanzu har a yanzu muke daɗa kuka a kai shine, shi menene aka tallafa wa talakan da shi ake cire wa'innan makudan haraji hagu da dama a jikinsa?
Na'am.
Duka in ka duba ka je ka dawo zaka ga ni da kai da wadda ke kauye da wadda ke sauraro, mai tuka keke napep, mai tuka bus, mai takawa, duka duk yadda ka kai da takawanka ko baka shiga mota ba, dole sai ka cire kuɗi ka sayi wani.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma gaba ɗaya zai dawo ya sake komawa aljihun gwamnati ne. To shin menene shi talaka zai iya mora guda ɗaya wadda za a ce maka yau gashi gwamnatin ne da gaske ta siya ta yi abun da ya kamata a ce akan abin da ya shafi talaka? Kadarorin gwamnati a hankali suna bata, ana rasa ma menene suke ciki. Duk abin da ya shafi za a ce maka yau an ɗaga idanu an ce gashi na gwamnati ne, to ƙarshe zaka ga an lalata shi yadda yanayinsa ba za ka iya gane me yake tafiya ba. To kusan a hankali abin da ya shafi gwamnatin tana daɗa ɗauke kafanta daga hakkin da ya kamata ta ba mu al'ummanta. Amma kuma a jikin al'umma ake samu haraji hagu da dama, sama da kasa, gabar da yamma, ko ina a jikinka ake samo harajin.
Ake ƙara matsar kuɗaɗen, ƙwarai da gaske.
Tunda kana gani tsare-tsaren harajin ma sun fita daban-daban wanda kai baka san ma ana cira ba, kai dai abin da yake tafiya kawai talaucin da kake fadawa a kowane rana bisa kan tsare-tsare da gwamnati take da shi.
Na'am.
To yanzu shin An cire wutar lantarki, an cire mai, wanda daman shine zan iya zo an kai maka ziyara ko zan iya wani abu, yanzu an dakatar da ni inda nake. Ko da wayan da zan ɗauka ne in kawo, kaga yanzu kusan kowane sati da wata kana ganin irin tsare-tsare da ake canza na cire maka kuɗi a waya. In ka sake ɗaukowa ka zo wutar lantarki, shine 'yan kwanaki da aka samu maganan mai ɗin nan da ya tsada, kusan an karkata hankali wurin dafa abinci da ita wutar lantarki. Ita ma yanzu an sake ɗaukan almakashi ana so a raba ka da shi. To shin menene talaka zai iya ɗora hannu akai? Mu lissafa abin da talaka ya rasa gaba ɗaya. Kaga talaka farko, yancinsa bai iya bambanta tsakanin abin da yake alfarma da kuma yancin wanda kundin tsarin mulkin kasa ya bashi. Na farko kenan. Na biyu, abubuwan more rayuwa wadda take a abin da yake a shashi na 14 na ita kundin tsarin mulkin kasa na 1999 wanda aka yi mishi kwaskwarima. Menene abubuwan more rayuwa? Sai mu ɗauko akwai harkan ilimi a farko, akwai tsaro, then.